Subhanahu wa ta'ala ya ce tanzilan, shi wannan alqur'ani sauƙaƙƙe ne, mimman khalaqal arda was samawati ula, daga wanda ya halicci ƙasai da kuma waɗannan sama da suke saman mu. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula. Waye wannan? Kamar ka tambaya, sai Allah ya ce ar-rahmanu, shine Allah mai kyauta mai rahama. Alal arshi stawa, ya daidaita a saman al'arshi. Lahu, nasa ne, ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, wa ma tahta thara da wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, wa ma tahta thara, da kuma abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Sai Allah ya sake cewa wa in tajhar bil qawli, idan ma ka bayyana magana, fa innahu, ka sani dai shi Allah ya alamu sirra wa akhfa, kuma ya san abin da ke bayyane, ya san kuma abin da yake menene. Ma'ana da bayyanawarka da ɓoyewarka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a gurin Allah. Gara ma ka bayyana fi ma alheri, dan ko ka ɓoye ba zai ɓuya wa Allah ba. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sai ya ce me? Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Allah shine wanda ba a bautawa kowa in ba shi ba. Me dalili? Saboda yana da kyawawan sunayen da duk duniya babu mai wannan suna. Jama'a, kuna fahimtar maganar da kyau ko? Zalikum Allahu rabbukum. Wannan shine Ubangijinmu, wannan shine Allahnmu, wannan shine wanda ake cewa ka bi kaza, kar ka yi kaza, saboda ya hana ko saboda ya ce ayi. Yi kaza saboda ya ce, kar ka yi kaza saboda ya hana. Idan baka kutsawa Qur'ani kana fahimtar waye Allah, na rantse da Allah har ka mutu ba za ka san ɗanɗano da zaƙin girman Allah ba. Amma idan kana bincike, kana tambayar Qur'ani, kana tambayar hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama waye Allah, suna maka bayani, wallahi tallahi malam, zaka ji duk duniya ba wanda ya isa in ba shi ba, ba wanda ya isa in ba shi ba. Wannan dalilin zaka ga wanda suka cika da tauhidi, wanda suka cika da aƙida ingantatta, wanda suka san girman Allah, da ka ba su da ka hana su duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da kai musu da kar kai musu duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da ka saurare su da kar ka saurare su duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Me dalili? Saboda sun san kai ba kowa ba ne wallahi. An gane magana da kyau ko? Kai ba kowa ba ne. Inda bala'i ko hankalinsu ke tashi shine Allah ya fushi da su. To sun san shi kan in ya tunkari ɗan adam ya sa shi a gaba, to wallahi bai isa ya tsira ba. Amma kai wallahi ba su ɗauke ka a bakin komai ba, saboda sun cika da sanin waye Allah. Don haka Allah ya daidaita a saman al'arshi. Hadisi ya tabbata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa dangane da kursiyin Allah, yake cewa mal kursiyu illa ka halqatin. Ita kursiyi fa, gad abin nan, kujerar mulki ta Allah ba ta kasance ba illa ka halkatin, sai dai kamar wani zobe min hadidin, na ƙarfe, ulqiya fi ardin falatin, aka jefa shi a wani fili. Jama'a, yanzu dan Allah, ko tsakiyar masallacin nan a ce kowa ya fita, sai wani ya takarkara ya jefo zobe tsakiyar masallacin nan, ai kafin ka hango shi cewa ga inda yake, aiki ya same ka aiko. To manzon Allah ya ce al'arshin Ubangiji girmansa, kursiyin Allah ɗin kuma a ɗauke ta a jefa ta akan al'arshi, to kamar ka samu filin jeji fetal, ba kowa, ba bishiya, ba komai, sai ka wurga zobe a tsakiya a ce wani je ka nemo.